Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ana neman Sheikh Adam Abdallah Adam Kuntau Kano, wanda ake wa laƙabi da mai gemu a maƙogwaro, ana neman sa ruwa a jallo don ganin ya zo ya ƙwaci Dr. Idris Dutsen Tanshi a game da ɗaurin da gwamnan Bauchi ya yi masa, wanda har zuwa yanzu yana nan a tsare a gidan kurkuku ba a sake shi ba. Idan ba a manta ba, Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi wasu kalamai wanda yake nuna rashin ladabi ga janabar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ta kai ga malamai sun fito sun yi ta yi masa raddi akan maganganun da ya faɗa. Wannan ɓatanci ne ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ta kai ga su Sheikh Adam Abdallah Adam mai gemu a maƙogwaro sun fito suna bawa Dr. Idris Dutsen Tanshi kariya, wanda suke ganin cewa ai abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗa daidai ne, wanda ta kai ga har sun dinga yin tattake har zuwa jihar Bauchi suna bawa shi Dr. Idris Dutsen Tanshin kariya. Shi Sheikh Adam Abdallah Adam mai gemu a maƙogwaro ya fito ya yi wasu kalamai masu nauyi, inda ya dinga jaddadawa gwamnatin jihar Bauchi cewa ba za a ba wanda ya isa ya kama malaminsu ko ya ɗau mataki akan malaminsu akan maganganun da ya faɗa, wanda shi su wanda suke ganin cewa maganganun da yake faɗa yana kan daidai ne, inda ya shi mai gemu a maƙogwaro ya tabbatar da cewa idan gwamnatin jihar Bauchi ta nemi ta ɗaure Dr. Idris Dutsen Tanshi, to fa wallahi ba za su yadda ba, za su iya ɗaukar mataki, duk wani mataki da ya kamata za su ɗauka, saboda Dr. Idris Dutsen Tanshi sun fahimci cewa ana masa abubuwan da bai dace ba, ko sun da so ko an zaci cewa shi Dr. Idris ba shi da gata ne. Inda mai gemu a maƙogwaro ya ci gaba da yin wasu maganganu masu nauyi bayan ya gama ambato sunayen wasu manyan shehunan ɗariƙa ya zaga a wajen, inda kuma ya ci gaba da ɗaurawa da maganganu inda ya dinga kai suka ga gwamnatin jihar Bauchi. To a zuwa yanzu har gwamnatin jihar Bauchi tana tsare da Dr. Idris Dutsen Tanshi sakamakon wa'annan kalaman da ya yi har izuwa yanzu da yake an kusa yin sallah, wanda gashi alamu ya nuna cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi zai yi sallah ne a kurkuku, amma Adam Abdallah Adam mai gemu a maƙogwaro an ji shi shiru. Duk wa'annan maganganun da ya dinga yi na cewa za su ɗau mataki, ba a isa a kama malaminsu ba da sauransu, Sheikh Adam Abdallah Adam har izuwa yanzu an ji shi shiru, bai fito ya yi ba su ba a ji su sun fito sun tada ƙura, sun tada hazo, sun nuna cewa lallai sai an saki malaminsu, ko kuma sun je sun fito sun ƙwato malaminsu daga hannun gwamnati ba a sakamakon abin da ya faru ba. Wannan ya nuna cewa kenan su Adam Abdallah Adam kenan su suka zirma Dr. Idris Dutsen Tanshi, suka hana shi ya fito ya janye kalamansa game da abin da ya faɗa ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda su suka je suka dinga dafa masa, suka dinga bashi kariya, suka dinga ziga shi. Kuma gashi abin da ya faru yanzu yana cikin yana kurkuku, su ba su fito sun iya bashi kariya ba kamar yadda suka faɗa za su fito su bashi kariya in an kama shi. Wato yanzu a taƙaice dai sun zirma shi ya faɗa, su kuma sun ja bakinsa sun yi shiru. Wannan ya nuna cewa ba soyayyar gaskiya suke mai ba, kawai sun fito ne sun yi abubuwansu, sun yi kurarinsu ne kenan don su yi suna a duniya. To Allah ya kama su, gashi nan ta faru har izuwa yanzu. Duk irin tada jujuyoyin wuyar da shi mai gemu a maƙogwaro ya dinga yi a baya, ya gaza ya fito ya ma yi magana akan ɗaure shin da ake zuwa yanzu ba a ji shi ya fito ba. Saboda haka ana neman mai gemu a maƙogwaro yanzu haka ruwa a jallo ya zo ya fito da Dr. Idris Dutsen Tanshi game da kalaman da ya faɗa. Idan kuma ya gaza wannan, ya gaza zuwa ya taimake shi ya zo ya fito da shi daga kurkuku, to wannan ya nuna cewa ashe.
Ashe maganar da yake duk cika baki ne, ba abin da zai iya. Sun riga sun zirma shi. Mutum ya yi maganar da bata dace ba game da janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a maimakon su nuna masa gaskiya, su gaya masa ya fito ya janye kalamansa ba daidai ba ne, sun ƙi, sun je sun ci gaba da zirma shi. To Allah ya kyauta. Yanzu insha Allahu za mu haɗa ku da babban shehin malami a ji irin ragargaza tare da raddi da koya wa su Dr. Idris Dutsen Tanshi tare da shi Adam Abdallah Adam mai gemu a maƙogwaro karatu da ya yi game da janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yi sauraro lafiya.
Kan na babu ita da yawa, rake akwai da yawa, mai gemu a wuya a makogoro. Wai na ji yana cewa nan ma daga nan sun zama mushrikai. Wai cikin bayanan da yake cewa wai sun ɗauka malam bai da gata. O, ashe su ne gatansa ba Allah ba? Ita ce tambayar. Shi ya faɗa. Wai sun ɗauka malam bai da gata. O, ashe su ne gatansa ba Allah ba. Wanda ya yarda ba Allah ne gatansa ba, mai sunansa? Shiriki. Ka gani ko? Tanakudi kenan. Suna warware kansu da kansu. Ai Allah aka yake abunsa. Takallam tu'raf. Kai magana a gane ka. To saboda haka sun ta kawo mar ɗauki, sun ta kawo mar ɗauki, sun ta kawo mar ɗauki, amma ba za su iya ba. Sun tare aboci, za su koma ko za su zauna? Ina za su koma? Sun koma ko? Bayan sun gama faɗa da shi, ba wanda bai zage su ba, babu wanda bai zage shi. Sun yi zage-zage, amma yanzu da yake sun haɗu akan ƙiyayyar Annabi sun dawo, za su haɗu, to su zo su gwada. Wallahi shehi kawai ya ishe su. Kuma ni abun da yasa na taso na zo, wallahi shauki da ƙaunar su ce ta kawo ni. Ni ba gashi nan Sheikh Nasir Ado, Allah ƙara mar lafiya, shi na kira na ce masa to zan bar tafsirin nan yau, zan zo ni in yi musharaka da ku. Ba wanda gashi na har ma da na taho ina ta kiran waya bai ɗauka ba, na ce to ko ba sa so su ga bako ne dan kar waɗancan su ce an kawo gudunmuwa, mun kawo gudunmuwa. Mu wallahi mun sani shehi kawai ya ishe su, a bar waɗannan. Saboda haka mu soyayya ce ta kawo mu, kuma wallahi tallahi ko muƙabalar za a yi mun tabbata ba sa buƙatar ɗauki. To wanda yake da Annabi Muhammadu ɗaukin me zai nema? Ai da ɗaukin ka kake tafiya, baka nema, dama kana da kayanka. Saboda haka Allah ya ƙara musu lafiya. Daga ƙarshe abun da zan ƙara jawo hankali yan uwanmu wajen soyayyar mu ga Annabi Muhammadu. Yanzu dai kamar da shi ya faɗa ɗazu, an yi walƙiya an gana duhu ko? To kowanne an gane su waye masoya Annabi. Yanzu ya faɗa ya ce ka duba fuskokinmu cikin ni'ima, cikin annashuwa, cikin farin, muna jin daɗi. Wallahi in ka kalli wa'azuzzukan da suka yi a baya da ka ga fuskokinsu, kai kanka ka san fuskokin suna cike da baƙin ciki, suna ta faɗa kuma suna baƙin ciki. Mu kuma muna ta faɗan Annabi muna jin daɗi. To muna gaya musu ba za su iya da manzan Allah ba. Wanda suka yi a baya ma sun gwada ba su kai labari ba. Shi manzan Allah matsayinsa a wurin Allah in an taɓa shi, kai ba wai an taɓa shi ba, shi Annabi matsayinsa tambaya sahabbai in sun mar na ƙaruwa, Annabi baya ba da amsa. Tambayan ƙaruwa Annabi ya girmi ba da amsa. Duk inda aka tambayi manzan Allah, yas'alunaka guda 12 a Qur'ani, babu inda aka tambayi Annabi, Annabi ya amsa, saboda matsayinsa ya wuce amsa, Allah ne mai amsawa. Yas'alunaka anil ahilla, sai me? Qul. Menene ma'anan qul? Gaya musu, wane ne yake cewa faɗa din? Allah ne. Yas'alunaka anil ahilla, wannan sahabbai ne suke tambaya, tambaya ce ta karuwa, amma da aka tambayi manzo Allah sai Allah ya ce to ga abin da zaka ce. Yas'alunaka ma za yunfiqun, qul, gaya musu ya Rasulullah. Yas'alunaka anil mahidi, qul, gaya musu ya Rasulullah. Yas'alunaka anil yatama, qul islahun lahum khair. Yas'alunaka anil Anfal, qul al anfalu lillahi. Tambaya ma in an tambayi mai gidan baya amsawa, balle a taba shi. Ai in kana so ka gane ba a taba Allah a share, taba manzan Allah. Manzan Allah in an taba shi ko ya yafe, Allah baya yafewa. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul lokacin da zai mutu ya turo sako guda biyu wajen manzan Allah. Ya ce yana neman arziki biyu a wajen Annabi. Arziki na farko, yana neman Annabi ya bashi mayafinsa idan ya mutu a lulluɓa mar. Na biyu, idan ya mutu Annabi ya zo mar sallah. Manzan Allah ya ce duka zan yi. Kasan nabiyur rahmati. Suna kore Annabi, Annabi yana cewa ku matso dai. Manzo Allah ya ɗau riga sabuwa sai ya aika mai, sai ya ce aje a ga manzo Allah yana neman alfarma a bashi rigar da Annabi ya sa a jikinsa wacce ta gogi jikinsa.
A nan ma munafukai da yawa suka tuba, suka ce ashe yanzu rigar annabi ma ta kai ka nemi albarkar ta, balle annabi ka samu faɗa da annabi. Suka tuba. Annabi saboda nabiyur rahmati ne ya ɗauki riga ya bayar aka kai masa. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, munafiki za ba riga? Annabi ya ce ko na bashi ba za ta masa amfani ba. Da ya mutu annabi ya je mara sallah. Dan Allah, tunda annabi ya mara sallah bai nuna ya yafe ba? Allah ce in ka yafe ma tunda an taba ka ni wallahi ban yafe ba. Da aka gama sallah sai ga sako, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, kai wala taqum ala qabrihi innahum me kafaru billahi wa rasulihi wa matu. Annabi ya yafe, Allah ce tunda ka yafe ni kai aka taba wallahi ban yafe ba. Ya mutu kafiri kuma annabi ya mara sallah. Saboda ba a taba shi Allah ya bari. To annabin da ko taba shi akai Allah baya bari, ramawa Allah ne yake rama mar. Annabin da ko me aka mar Allah ne yake rama mar. Wani shaki yana nan a makale wanda da ka gan shi kaga simar yan iska. A garba gallawo shi gemun da ake yi na shakiyancin ma Allah ya hana fuskar ta gemu. Gemun shakiyancin ma Allah ya hana shi. Fuska baka irin kullum idan ka ga rigarsa kamar yadda ka san dan gudun hijira. Ai da ka gan shi ka san yayi fada da Allah. Kuma shi da bakin ciki sai ya haɗu da Allah ranar lahira. Kuma addu'ar da muke, Allah muna tawassuli da annabi. Allah dan kishin da kake yi wa annabi, Allah ko zai yi, Allah kar ka bashi amfanin annabi. Wanda suka goyi bayansa Allah kar ka ba su amfanin annabi. Mu mun sani annabi shi ya mana amfani, shi yake mana, shi zai mana gobe. Annabi ya ci gaba da mana dan albarkar manzon Allah. Saboda haka Allah ƙara soyayyar manzon Allah. Daga ƙarshe shehi yayi magana, annabi yana ba da aljanna. Ka san in kai maganan aljanna, annabi yana ba da aljanna, sai su ce ma ba ga irin magana yan dariƙan ba, ba magana yan dariƙa ba ne, magana masoya annabi. Annabi yana ba da aljanna kuma ya bari yanzu ya faɗa mana. Bari ma ka ji wata ba da aljanna ta ƙarshe da zan rufe. Lokacin da manzo Allah ya zo yana magana ya ce uridat alayyal umamu. Annabi ya ce an nuna mun tashin alƙiyama. Ka san an gama alƙiyama dama. Ai a wajen Allah babu mustaqbal. A'a, shi ai Allah komin samadi ne. To alƙiyama ka san me dama za a je yi ne? A nuna ma waye manzon Allah. Ba sai kowa ya kasa ba ne sannan za a je gaban manzon Allah. To wai a nan duniya in kai munkirin annabi ne, lahiran ma kai inkari mu gani. Ai lahira yaqini ne. Kafirai in sun ga wuta ba haka suke cewa ba? Suna cewa rabbana absarna wa sami'na farji'ina na'mal salih inna me inna muqinun. A ba a muqin, yau yaqini muke da shi. To yau yaqini suke da shi. To yan an je lahira sai an gama ribibin kiyama kaf an rasa mafita. A je wajen annabi Adam, annabi Adam ya ce ba zan iya ba. Kuna dan man ya ce ba zan iya ba, da wasai ke ne? Ka san ba wasa a filin alkiyama. Kuma bari ka ji wani abu, in an je sai ka ji ya ce nafsi nafsi. Wallahi ko nafsi wa hawa uba ya cewa. A ta kansa yake yi. Yace yau mai firin maro, ya ce nafsi nafsi, ni kaina ta kaina nake yi. Ni kada in na fita hawa mata da bitai. A bar wajensa, a waje wajen annabi Nuhu, a bar wajensa, a je wajen annabi Ibrahim, a bar wajensa, a je wajen annabi Musa, a bar wajensa, a je wajen annabi Isa, daga ƙarshe ina za a je? To don a nuna ma kowa ya kasa sai manzan Allah. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an nuna mu an yi tashin alƙiyama. Sai ya ce na ga wani annabi, wan nabiyyu walaysa ma'ahu ahad. Naga wani annabi ya zo wuce shi kadai ne, yayi da'awar, yayi da'awar, ya haɗu da irin su Idi Dutsen can shi. Sun ki su yi imani. Ya tafi wani kuma
ko za a sa mai bindiga ya ce ba zai yi imani annabi zai taimake shi ba.
La ilaha illallah. Adam ba zai taimake shi ba ne ai. Ba zai taimake shi ba, shi yasa ya faɗi. To da manzo Allah ya ce na gani wasu wani annabi ya zo, wa nabi wa ma'ahu radu wa ma'ahu ar-rajul war rajulani, ya ce sai na ga izrufi ali sawadun azim, sai na ga wata dandazo mai duhu, fazanantu annahum ummati, sai ne zato al'umma ta ce. Sai Jibril yake cewa haza Musa wa qaumu, a wannan annabi Musa ne da mutanensa. Annabi ya ce can sai na ga wata dandazo wanda ta ninka ta baya. Sai Jibril ya mun albishi ya ce wa hadha ummatuka, ya ce to ga al'ummanka, ya ce bari kuma ma albishir, minhum 70,000, a cikin su akwai mutum 70,000, yadkhuluna aljannata bila hisabi, za su shiga aljanna, abinda ake cewa direct entry. Ana yin wannan, sayyidina Abubakar yana kusa.
Annabi kana ciki wallahi.
Sayyidina Abubakar yana kusa, sai ka san sayyidina Abubakar da sanin halara, sai ya ce wa manzan Allah zidina ya Rasulullah, ba wai ne mai Allah ya kara mana ba, kara mana ya manzan Allah, zidina ya Rasulullah.
Sai manzon Allah ce fastazattu rabbi, sai na nemi ƙari wurin Allah, fazada li ma kulli alfin 70,000. Sai Allah ya mun ƙari duk dubu 70,000, duk dubu 70,000. Sai dina Abubakar, ka san dama arhamu ummati bi ummati Abubakar, ya fi kowa tausayi. Sai ya sake cewa manzo Allah zidna ya Rasulullah. Manzo Allah sai ke cewa fastazattu rabbi, sai na nemi ƙari wajen Allah. To da Allah ya tashi mun ƙari, sai yake cewa fa hathali thalasa hathayati. Sai Allah mun kamfata uku. Kamfatan Allah fa, kamfata fa irin na Allah na ma inda kum yan faɗo ma inda layi irin sa Allah ya kamfato uku.
To an ji dai yacca babban shehin malami ya koya wa su Mai Gemu a Maƙogwaro tare da Dr. Idris Dutsen Tanshi karatu game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu haka dai Dr. Idris Dutsen Tanshi yana nan a kurkuku, gwamnatin jihar Bauchi ta garkame shi har izuwa yanzu, kuma ba a san ranar da Dr. Idris Dutsen Tanshi zai fito ba. Su Abdallah Adam Abdallah Kano Kuntau Mai Gemu a Maƙogwaro sun zirma shi kuma sun kasa fitowa su iya yin komai a kai sakamakon cika bakin da suka dinga yi a baya. Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu da girman kai da nuna cewa mu wasu ne, kuma Allah ya tsare mu da zamiya. Allah Ubangiji ya tsare mu da zamiya. Allah Ubangiji ya sa mu zamo na gaba-gaba a masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya. A ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayewa da mutane kai ga al'ummar musulunci, don wayewa da al'ummar musulmi kai a game da addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.